Duk mutumin da zaka buɗe baki ka ce kafiri fa, to kana cewa duk wata alaƙa ta sirri da alaƙa ta komi ka yanke, sai ɗan uwanka ne na jini, sai jimillar mu'amala da zaka zo ka ji. Sai kuma mu'amala ad-da'awiyya, zaka yi mishi wasu abubuwa ne fahimci da'awa, amma fa duk abin da ya zama kafiri da musulmi ba sa yi, to ba fa za ku yi ba. Na haka ku rinka lura, kar ka zo kana implicating kanka baka sani ba, wato kana saka kanka a matsala baka sani ba, kai ta kanka tufka da warwara. Don haka matuƙar kafiri ne wani, ridda yayi, munafiki ne, bayahude ne, kirista ne, to in dai kai musulmi ne, babu ainihin rufin, babu tona sirri, babu buɗe sirri, babu buɗe ciki. Me kake ciki ba ruwan shi da kai. Amma za ku iya kasuwanci, za ku iya aiki tare, za a iya tura ku wuri guda ku je ku yi aikin gwamnati ko ku je ku wata harka. Amma kuma harka ta harka, ka zo kana cewa ga idda kuke samun kuɗi kuna ainihin gina masallaci, ga irin yadda kuke riƙe malamanku, ga irin yadda kuke tsara, to wannan kuma ka koma kana buɗe sirrin musulunci ga kafiri. Abin da kake aikatawa haramun ne, ko da mafi kusancin mutane ne gare ka, ba abin da ya shafe shi da harkokinku, kai kuma ba abin da ya shafe ka na ka tsaya ka buɗe mishi. Dan haka ina so ku gane wannan magana da yake cewa walau kana aqraban nasi ilayka, ko da mafi kusancin mutane ne gare ka. Amma husnul mu'amala fa matlubun. Amma wajen mu'amala fa ka kyautata mishi, wajen magana ba za ka zage shi ba, ka zo magana da shi ka ce mishi kafiri, kaɗo, mero, kirgi, duk wannan ba za ka ce mishi ba, haramun ne. Za ka ce mishi, Mr. Jacob, ina kwana, lafiya, ya yaranka lafiya, yaya kaza, eh, jiya na ga motar ka ta lalace, ya aka yi ne, ka gyara? Ya ana gyara. A to Alhaji, na gode, na gode, to sai an jima. Wannan babu laifi, ka faɗi kalma kyakkyawa. Ka zo wucewa motar shi ta mutu, kana da flux spanner, za ka iya fitowa ka bashi. Waɗannan husnul mu'amala fa matlubun, wannan abin nema ne, ana so kai. Bal qad yakunu min ad-da'wa ila Allah subhanahu wa ta'ala, sai yayi wa ma hakan ya zama kira ne zuwa ga Allah madaukakin sarki, babu laifi akan haka. Don haka sai Sayyidina Umar, Allah madaukakin sarki ya kara mishi yarda, wata rana ya zo masallacin Annabi sai ga Utarid. Utarid wani dillali ne, ya baza yadiddika da tufafi yana siyarwa. Sai ya ga wasu saitin kaya, taguwa da wando ko riga da menene haka dai, irin na manyan mutane na alharini. Sai ce, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba wanda ya dace da irin waɗannan kaya sai kai a matsayinka na babban mutum, ka rinka sawa ranar Juma'a kana fitowa, in kawo baki ka sa ka tarbe su. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ce, wa Umar, hadhihi libasu man la khalaqa lahu. Ai wannan tufa duk wanda ya sa ba da rabo, wanda ya sa wannan tufafin ai yayi asara. Kaga Umar ba zai ji daɗi ba, amma gaskiya ce manzon Allah ya gaya mishi. Alharini in ka sanya shi baka da rabo duniya da lahira. Ran nan sai dukiya ta samu ga Annabi sallallahu alaihi wa sallam, sai manzon Allah ya wada turmi guda, ma'ana bandir guda na alharini, sai ya aika wa da Sayyidina Umar. Sayyidina Umar na gida sai ga alharini, daga ina? Daga manzon Allah. Sai Umar ya sheko a guje, ya manzon Allah, ran nan kai kace wanda ya sa wannan ya shiga uku, kuma yau ka aiko min, yaya na shiga uku ne ya manzon Allah? Sai manzon Allah ya ce, a na baka ne ka siyar kai amfani da kuɗin ko kuma ka yi alheri da shi. Sai Umar ya tuna yana da wani ɗan uwa da suke uwa ɗaya uba, kowa da nashi a Makka, mushriki ne. Sai nan naɗe sai ya aika mishi. Kaga wannan menene? Kyautatawa ce, mu'amala ce. Don haka ɗan uwanka ne, lokacin Christmas kana da hali sai ka sai bunsuru ka bashi. Kar ka damu sun ce maka Kirsimeti bid'a ce, a bid'a ce a wurinka kai in kai, shi kuwa dama a cikin bid'a yake. Sai ka bashi, ga bunsuru, ga buhun shinkafa, ga jarkan man gyaɗa. In ya dafo ya kawo maka sai ka karɓa ka ci. Don wani ya rubuta wannan tambayar, to malam, cewa suka aiko maka za ka ci? In aka aiko maka abincin Kirsimeti za ka ci, sai in ka ga cewa mushe ne suka dafa, ko kuma lokacin da za su yanka ka ji sun ambaci wani suna wanda ba na Allah ba, amma sun kawo sun baka za su ci. A kuna makwabtaka da su, ga cocin ku, ga cocin su, ga gidanka, ga cocin su, ga masallacinka.
Sai suka yi wani celebration, sai suka nannaɗe abinci, suka ce a aikawa da liman. Sai ka zauna cikin jama'a ka ci, har da naman da aka aiko maka ka ci. Ina fata an gane. Al-Imam Tabarani ya rawaito hadisi da isnadi kyakkyawa. Abu Qatada al-Ansari aka tambaye shi, ala gafarta malam, rago ne Kiristoci suka yanka daga church sai suka aiko mana, maci? Sai ce Allah kai mana afuwa. Jama'a, ba Allah ya halatta mana abincinsu ba? Na malaman tafsiri suka ce da Allah ya ce wa ta'amul ladina utul kitaba hillun lakum, me Allah yake nufi da ta'amu, abinci? Sai yake zaba'ihuhum, yankansu. Malaman tafsiri suka ce yanka, abin da suka yanka suka baka sai ka ce Allahumma sai in ka ji wani abu shine baka nisanta. Ina gaya maka, daga cikin malamai ma akwai waɗanda suka ce koma da mai yanka, in dai har shi zai ci, to ya zama ta'amuhu ko, to in ya baka kai ma baka iya ci bi zahiri nassul aya. Saboda haka in ya baka zaka iya ci. Dan ka fita daga duk wata tantama, ni ina da makwabta Kiristoci, sun aiko mini cin abuna nake, ba abin da ya shafe ni, kuma ba na ci na wata kyama, sai dai na ga bai dahu ba, don ni ma dan gayu ne, ban ci sai mai daɗi. Yawwa, in bai dahu ba to wannan kan ko sarkin musulmi ne ya kawo mini, gaskiya ba zan ci ban dai bai dahu ba, bai daɗi ba. Yawwa, ina fatan ku gane, kar ka matsawa kanka, shari'a ce Allah madaukakin sarki alga halatta.